إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 25 a karatunmu na Umdatul Ahkam min Kalami Khair al-Anam na Imam Al-Hafiz Taqiyuddin Abi Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi Al-Dimashqi Al-Hanbali, wanda Allah ya kiransa a shekara ta 600 bacin hijirar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yau za mu tashi a hadisi na 20 da 34, wanda yake magana akan kaifiyatu izalatul mani min ath-thawb, wato yadda ake gusar da mani daga tufafi. Za mu ɗauki hadisin na Aisha inda lokaci kuma mu faɗa hadisi na gaba insha Allah. Kamar yadda muka saba, a yau 23 ga watan Jumadal Ula, wata na biyar, bacin shekara ta 46, bacin da 1000, yau 25 ga watan Nuwamba, watan 11, shekara 24, muna karanta hadisi da larabci, sannan a fassara, sannan a yi magana akan takhriji na wannan hadisi, sannan kuma a shiga sharhi da kuma zikir ma yustafadu min hadith. Malin ya ce: الحديث الرابع والثلاثون، عن عائشة رضي الله عنها قالت: كنت أغسل الجنابة من ثوب النبي صلى الله عليه وسلم فيخرج إلى الصلاة، وإن بقع الماء في ثوبه. وفي لفظ لمسلم: لقد كنت أفركه من ثوب وسلم فركا فيصلي فيه. مالتي الحديث الرابع والثلاثون، حديثنا 34، عن عائشة، دقنا عائشة رضي الله عنها، الله يقار الداء قريتا، قالت تتي: كنت أغسل الجنابة، na kasance ina wanke wato mani, min thawbi sallam, daga cikin tufafin maki sallam, fa yakhruju ila salati, da sallan ya fita da wannan tufafin da na wanke mani a jikinsa ya tafi zuwa sallah. Wa inna buqa alma'i fi thawbi, kuma ina ganin ragowar ruwan da na wanke wannan mani a cikin tufafinsa. Wa fi lafdhin li Muslim, ya zo a cikin riwaya ta Imam Muslim, laqad kuntu afrukuhu, na kasance ina kankare shi, min thawbi Rasul sallam, daga cikin tufafin ma'i sallam, farkan kankarewa, fa yusalli fihi, sallam ya salla tare da wannan tufafi. Wannan shine hadisin za mu ɗauka a yau insha Allah, sannan mu ji ma yustafadu min takhrijin wannan hadisi. Kamar da mai littafin ya ɗora kansa, zai kawo hadisin da yake muttafaqun alai bain al-Bukhari wal Muslim. Imam al-Bukhari ya kawo shi a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 229, ya ce kitabul wudu, littafin da yake magana akan alwala, sannan babu ghasl mani wa farkihi wa ghasl ma yusibu min al-mar'a, babin da yake magana akan wanke mani da kuma kankare shi da kuma wanke abin da zai iya samu ko mutum zai iya samu daga jikin ko ruwan mace in ya taɓa shi, wato matarsa. Ya kawo hadisi har ila yau, hadisi mai lamba 230, shi ma ce babu idza ghasala al-janaba aw ghayraha falam yadhhab atharu, babin da yake magana idan mutum ya wanke janaba, wato mani, sannan gurbin da ya wanke din ana ganin alamar cewa na mani ne, ko mutum ya sallah a ciki. Ya kawo hadisi mai lamba 231 da kuma 32, sannan ya kawo hadisi mai lamba 227. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi, hadisi mai lamba 288, ya ce kitabu tahara, littafin da yake magana akan tsarki, babi hukmul mani, babin da yake magana akan mani. Sannan idan muka duba za mu ga Imamu al-Muslim ya kawo shi a cikin hadisi mai lamba 105 har ila yau, wanda suka tattaro wannan ma'anar, wanda a so za mu kalla mu faɗi Ma yustafadu min al-hadith. Sai sharhi game da wannan hadisi, hadisin Nana Aisha Ummul mu'minin. Tarjama game da Nana Aisha ya riga ya gabata, amma daga cikin abin da za a faɗa wanda yake ya waje ba a sani, ita ce kadai matar da sallam ya aure ta budurwa. Duk mata kuma a sallam da ya aura zawarawa ne. Wannan amsa ce babba ga wanda suke cewa sallam mutum ne mai sha'awa. Za mu ga orientalist al-mustashriqin da masu ɓaci ga addinin Allah da kuma aibanta ma'aikin sallam suna wannan da'awa, suna cewa ai matansa tara. Bakin sallam babu abin da zai sai abin da Allah tabaraka ta'ala ya umarce shi ya aikata, yasa yake aikata. Kaga inda magana sha'awa ce, sai ya ce duk zai je ya auri yara ne, ƙananan yara masu ƙananan shekaru, don ya samu biyan buƙatarsa. Amma ba wannan ne gabansa ba, sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance a duk ɗakin da ya shiga na matekunsa yana yawaita ƙiyamun laili, yawaita sallah. Suna buƙatarsa a makwanci, amma sai ya sallah sallam har kafarsa take fashewa. Kaga inda a ce baya sallah, kafarsa ba ta fashewa. Alama cewa ya mai da dare, yadda wani suke ɗaukan dare wajen hutawa da iyali, shi kuma mai da shi wajen ibada na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Nana Aisha ta fi kowace mata ta ma'aikin sallam yawan hadda hadisi. Ta rawaito hadisai da dama, har a sallam yake cewa a wani hadisi da bai inganta ba, lallai ku samu rabin addinin ku a wajen wannan Humaira, wato wannan Humaira, wato Nana Aisha ke. Kuma za mu ga tabi'in saman su sahabbai da dama suna zuwa wajen Nana Aisha suna ɗaukan hadisai wanda ta sani ta ɗauko da wajen ma'aikin sallam, abin da yake da alaƙa da harka ta matekunsa da harka ta gida. Malam ya ce qalat, tace Nana Aisha, kuntu aghsilu, aghsilu ina wankewa. Wankewa me yake jawowa? Yuzil, ay uzilu bil ma, uziluhu, uzilu aljanaba bil ma, ina kawar da janaban nan da ruwa. Lafazin janaba a nan me ake nufi? Almani. Idan mutum ya yi mafarki mani bai fito masa baya da janaba. Idan mu karanta wancan lokaci, idan mani ya fito, mani ruwa ne wanda ke fitowa namiji ko na fitowa mace. Sannan namiji ruwan mai kauri ne, sannan yana da kala, kalarsa kamar ruwan wato madara-madara, sannan ruwa ne mai kauri kuma baya fitowa sai ta hanyar sha'awa. Duk da cewa mutum na iya samun sa ta hanya ta daban, mutum ya sha wahala, kamar ya ɗauki buhu, irin buhun hatsi inda aka ɗora masa bai shirya ba, ya shirin miƙewa, mani zai iya fitowa saboda wahala. To kaga sai an yi wahala yake fitowa. To yasa mutum ya ƙoƙari ya sanya maniyinsa a cikin halal. Allah ya sa mu dace. Saboda haka faɗanta kuntu aghsilu aljanaba, wato na kasance ina kauda wannan mani ta hanyar amfani da ruwa, wato atharuhu, wato inda aka samu ragowarsa daga me? Min thawbi rasul sallam, daga tufafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wanda za mu zo mu magana akan cewa shi baya kankarewa da kansa, shi baya wankewa. Me yasa baya wankewa? Akwai sabanin malamai akai, za mu tattara maganar insha Allah idan muka zo. Idan na wanke masa, fa yakhruju ila sala, ay ila masjid, sai ya fita da wannan tufafin da na wanke masa mani ya tafi masallaci ya sallah. Wa inna buqa alma'i fi thawbi, wato ina ganin ragowar ruwan da na wanke a jikinsa. Lafazin buqa aw albuqa shine wato samun launi guda biyu ko sabanin launi guda biyu. Ga waje fes fari fat, sai wani ruwa ya zo mai dabbare dabbare ko kuma datti wanda yake da alaka da wannan ruwan amma ba fari ba, sai ya bata. Abin da take nufi a nan, wato huwal ma'u alladhi ghasalat bihi aljanaba, shine ragowar wanda ta wanke janaba tana ganin sa a jikin tufafinsa sallallahu alaihi wasallam. Fa yusalli fihi, sai ya salla a ciki. A sallam yana sallah a cikin sa, kamar da Imam Muslim ya rawaito daga Alqama da kuma Aswad, anna rajulan, cewa wani mutum, nazala bi Aisha, ya zo na wajen Nana Aisha, ya zo mata, fa asbaha yaghsilu thawbahu, da garin Allah ya waye sai wannan bawan Allah yake wanke tufafinsa, wato saboda mani ya yi mafarki kenan. Fa qalat Aishatu, tana Aisha take ce masa, innama kana yujzi'uka, abin da ya ishe ka ba wannan wankin ba, in ra'aita, in ka gan shi, an tagsila makana, Shi sai fara wanke tufafin gaba ki ɗaya. Me kun ya wanke inda manin ya taɓa, sai ka wanke tufafin gaba ki ɗaya. Tace fa in lam tara, idan baka gan shi ba, ya buya ko ya baje ko ya bushe, nadahta haulahu, sai ka yayyafa ruwa a kewayensa. Yace wala qad ra'aytuni afrukuhu, ya ce lallai na tuna lokacin da nake kankare shi a tufafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa zakaratu, sai ta ambaci wannan hadisi. Wannan hadisi da muka ɗauka a cikin ruwayar Muslim ya ce laqad kuntu afrukuhu min thawbi sallam farkan, wato afrukuhu, ina kankare shi, ina marmashe shi saboda ya riga ya bushe. Farkan wato marmashewa, wannan masdar ne mu'akkad, masdar ne mu'akkad, amfaninsa dan kar ka ɗauka da ruwa aka yi amfani. Da afrukuhu kar ka ɗauka bil ma, tace farkan, kankarewa, kankarewa, ina marmashe shi marmashewa yadda ba za a samu raguwa ba, alamar cewa ba da ruwa take amfani ba. Fadanta Aisha radiyallahu anha ya zo a cikin riwaya ta Imam Bukhari wanda ya fito daga Sulaiman ibn Yasar, kala yake cewa sa'altu Aisha ta, na tambaye na Aisha anil mani, game da hukuncin mani a musulunci, yusibu thawba, manin da yake samun tufafi. Wa zakarat al hadith, ya ta ambaci wannan hadisi. Wato asalin wannan hadisi na Aisha tambayar ta aka yi hukuncin mani. Za mu zo mu faɗi fa'idar irin wannan tambaya ta addini, wanda addini ba a jin kunya. Inna Allah la yastahi min al-haqqi shay'a. Bai kamata wajen addini mutum ya ji kunya ba, wajen lalata da fitina kuma ya zama idansa a buɗe. Allah ya kiyashe mu. Imam al-Bukhari lam yukharrij lafazin al-farq, bai kawo ruwayar al-farq ba, afrukuhu farkan bai kawo. Imam Muslim ne ya rawaito, sai dai yayi ishara zuwa ga lafazin farq a cikin tarjama da yake cewa babu ghaslil maniyyi wa farki, saboda hadisin da ya zo da lafazin fark baya sharaɗin Imam al-Bukhari, amma shi yana cikin sharaɗin Imam Muslim, saboda ne da sharaɗinsa, amma sharaɗin Imam al-Bukhari ya fi ƙarfi da tsauri. Sannan daga cikin bayanai da za mu ɗauka a cikin wannan hadisi insha Allah, akwai magana wacce take da alaƙa da haɗa hadisan guda biyu, saboda idan ka kalli hadisin da yake magana akan fark, kankarewa babu ruwa, da kuma lafazin kuntu aghsilu aljanabata min thawbi sallam aghsilu haga bil ma'i, to ya za ita ce tana wankewa da ruwa kuma a furku? Shine malamai suka ce ta kasance wato tana amfani da ruwa idan ya kasance maniyin ɗanye ne bai bushe ba. Idan kuma ya bushe, sai ta amfani da alfark ta kankare shi, ta marmashe shi. To wannan shine ra'ayin Imamu Ash-Shafi'i da Ahmad da kuma ahlul hadith a bisa wannan ma'ana. Sai an samu da ruwa. Ma yustafadu min al-hadith aw ma yustanbatu min al-hadith, abin da za mu iya cira daga wannan hadisi, akwai masail guda 19, za mu yi ƙoƙari mu kawo su cikin gaggawa insha Allah. Fa'ida ta farko, tukhbiru sayyidatu Aisha radiyallahu anha, sayyida Nana Aisha Allah ya ƙara yadda ga take ba mu labari an kaifiyat izalati halmani, ta yadda take iya kankare ko kusar da mani daga cikin tufafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idza kana ratban, da ya kasance wannan maniyin wato ɗanye ne, ghasalatu, sai ta wanke shi. Ashe komai da tsari, saboda idan ya kasance ya bushe a wanke da ruwa, wannan matsala ce ta daban. Amma ɗanye ne kawai kace zaka kankare shi, kaga baka buƙatar kankararsa. To al'aula kai amfani da ruwa shi fa dacewa. Wa idza kana yabisan, idan ya bushe, farakathu, sai ta kankare shi ko marmashe shi, hatta ya tafattata fa yazul, har sai ya marmashe ya zama babu komai, saboda ya riga ya bushe, an gusar da shi. To ta nuna mana ladabbai yadda ya wajaba mace ta kula da irin wannan a tufafin mijinta, duk da cewa ba wajibi ba ne. Babu laifi idan mutum ya fitar da tufafin da yake akwai mani ya bushe. To za mu zo mu ji a cikin masail sallam zai iya fita da shi inda bata kankare ba. Abu na biyu shine An-najasatu ammatan, najasa gabaki ɗaya. Idan ana magana akan najasa ta hukunci ta gabaki ɗaya, ana so a gusar da ita, la yakfi fi halfak, ko ya ta bushe ba a buƙatar a kankare, labudda min al-ghasl, lallai a wanke najasar. Alga misali, mutum a tufafinsa akwai bawali, ragowar bawali, ko akwai ragowar gayiɗi, sai ce zai kankare. Abin da ya fi dacewa, mutum ya samu ruwa ya wanke wajen, shine abin da ya fi dacewa, saboda wannan hadisi da makaranta da kuma hadisai da suka yi magana akai. Abu na uku, al-ashya'u allati yumkin an tustakhdam fi izalati al-mani min ath-thawb. Akwai abubuwa da shari'a ta halatta mana mutum ya amfani da su wajen gusar da mani a tufafi. Abu na farko, an tariqi al-ghusl bil ma, ta hanyar wankewa da ruwa. Idan akwai tufafi, akwai mani a cikin tufafinka, mutum ya wanke shi da ruwa, ko a cikin hijabinki, ko a cikin wani abu da ke mutum zai iya hulɗa da shi, to lallai mutum babu laifi ya amfani da ruwa wajen wankewa. Abu na biyu, izalatu bil idkhir. Idkhir kaman itacen darbejiya yake, mutum ya amfani da shi. Idan baka so ka taba, sai ka kankare da shi, wannan ma yayi. Abu na uku, al'ud. Al'ud kamar reshen bishiya ce, amma kamar mai ɗan tsawo kaɗan, shi ma wanda za ka iya amfani da shi wajen kautar da shi daga jikinka ko gusar da shi. Abu na huɗu, alhajar, dutse. In dutsen ba zai fata-fata da tufafin ba, ba zai ɓata zanen yadin ba, ko kuma idan shadda ce mai kirkili, kirkilin ya baje, to sai ka amfani da dutse wajen kawarwa idan ba zai ɓata tufafin. Abu na biyar, alfark, shine amfani da farce wajen barmashe shi. Abu na shida, arriq, ta kasance tana amfani da yawunta. Wannan hadisin bai kawo ba, amma a cikin hadisin suka inganta, tana amfani da yawunta, ta sa yawu a jikin rigar ma'aikin sallam wajen mani ta kau da shi, radiyallahu anha. Abu na bakwai, yuhakku, barakallahu fi, yuhakku bi dhufur. Adh-dhufur shine a amfani da farce wajen marmashe shi, shi ma zai yi imma da hannu ko kuma ɗan yatsa ko kuma wato farce, duk ya halatta. Abu na takwas, an tamsaha bi hirqa aw an tumsaha bi hirqatin, ko amfani da tishu ko hankaci ko kuma toilet paper ko na abu makamancin haka wanda ba za a yi sallah da shi ba, sai a goge mani da shi. Wannan zai hukuncin ya faɗa kan idan an same shi akan gado ko wajen shimfiɗa ko a ƙasa, to duk a iya kautar da shi da wannan. Abu na tara shine alhat. Alhattu shi ma kankara ce da marmasa, wanda duk ya halatta a yi. Fa'ida ta huɗu, jawazu salati bi buqa ilma'i fi thawbi qabla an yajuf, cewa ya halatta mutum ya yi sallah da tufafi wanda yake an jiƙa shi da ruwa kuma akwai alamar buƙa, alamar wato ruwan nan da aka wanke wannan tufafin da shi. Alga misali, mutum ya wanke tufafinsa bai ɗauraye ba, ko kuma wani guri ne ya wanke bai ɗauraye shi ba, akwai ragowar omo a jikinsa, tunda omo ba najasa tare da shi, akwai omo mai najasa, to amma omo da muke amfani da shi insha Allah babu najasa a cikinsa, ya ta mutum ya sallah da shi, kuma chemical ɗin ba zai jawo wanda za a iya sallah da shi ba. Abu na biyar, a sallam hadisan da muka karanta bai ba mu labarin ba, shi ya umarci na Aisha ta ce kuntu afruku, ni ce nake yi, ita ke sa kanta. A sallam da a ce shi ya umarce ta, zai ga sahabbai su ma su yi, kuma zai ga sauran mata su ma su dinga yi. Ko da mun ji sauran mata su ma sun ba da labarin mun kasance muna kankare masa a sallam. To amma sai muka gane cewa ita ce take yi, take ƙoƙarin ta gusar da atharul janaba. Sannan a sallam bai hana ta ba. A sallam idan aka yi abu a gabansa bai hana ba, ya zama takarir, ya karrara, ya tabbatar. Idan ya tabbatar ya zama me? Ya zama sunna. Inda ya hana ta, a ga alamar cewa abin bai halatta ba. To amma tun da ya bata, ya halatta mutum yayi. Idan kuma bai ba, babu laifi. Sannan walam yathbut, abu na shida, lam yathbut anna sa'ira nisa'i sallam tahrisu fi ghasli aw farki aw hakki thawbi sallam. Ba rawaito cewa sauran mateku su suna dagewa Sauran matekunsa Ummu Salma, Hafsa, Maimuna, Zainab da ɗaya Zainab ɗin da makamantansu suna ƙoƙarin yin wannan aiki irin na Aisha. Ƙoƙarinta wajen kawarwa da kankarewa da wankewa, ba a samu sauran matekun suna da irin wannan kishi ba akan wannan al'amari. Sai wasu malamai suka ce ga dalili, suka bar dalilai guda biyu wanda wani zai zama gaskiya, wani ko ba gaskiya ba ne. Suka ce kan li shiddati ghairatiha, wata na tsananin kishi. Kishi gida biyu ne, akwai kishi halal, akwai kishi haram. Duk kishin da zai tsanani ya hada rikici, ya sa saban Allah, ya tabbatar da cin hakkin wani da musguna wani, to wannan kishi tur da shi, bai albarka ba. Amma kishin da za a yi wajen kyauta wa miji da mutunta shi da kula da kayansa, wannan shari'a ta bayar, kula da mutuncinsa da ɗinsa da dukiyarsa da abin da yake ya mallaka. Baya cikin kishi wa mace mai kyau ta dinga shigo da ƙawayenta ɗakin miji, ga wandonsa ya rataye, ga babbar rigarsa ta ma ga ai ciki a ciki, ta ma ga ƙaramin wandonsa daras. An san daras ko? Tsohon suna ne. An rataye a gefe, sirrinsa dai duk gashi nan. Wannan ba ta kishinsa, ba ta kishinsa. Ko da ɗaki ɗaya ne, dole a shigo ta alkinta kayan miji, kuma idan ta yi tsanani a kai ba laifi ba. Wannan abin ya haɗa hadda dukiyarsa, hadda abin da ya mallaka, hadda abincin gidan. Ta fito ta barbaje ita da ƙawayenta, ana walima, ana fati da dukiyar miji. Hakika wannan ba ta kishinsa. To idan ta kishin miji, duk abin da ya bata amana za ta riƙe. Wani suka ce wa qila li hirsiha ala muwafaqati shar, suka ce Nana Aisha tana ƙoƙarin ne ta dace da shari'a fi muwazabati an nazafa, wajen kulawa da nazafa, tsafta, da kawar da abin da ke kazanta ne. Tunda hukuncin za mu yi magana akai, hukuncin mani kamar na majina ne, majina kuma ba najasa bace, za mu yi magana akai insha Allah. Saboda ƙoƙarinta don ta kawar da wannan kisa, radiyallahu anha, take kula da irin wannan aiki, take wankewa ko take kankarewa ko take marmashewa. Abu na bakwai, adam al-usur ala tilka al-fi'la min sa'iri nisa'in nabi sallam, cewa ba a samu daga cikin mata kuma ake sallam suna aikata irin wannan. Malamai suka ce hadha yadullu ala adam al-wujub, wato wannan ba wajibi ba ne. Da a ce wajibi ne, da an samu sauran matekun duk suna aikatawa gabaki ɗayan su, alama cewa ya zama ibada za a aikata shi da shi. Ai mu afwa. Abu na takwas, taharatul mani wa annahu laysa binajis, cewa mani wato abu ne mai tsarki, shine kauli mafi inganci. Duk da cewa an samu saɓani, za mu kawo sabanin malamai akai mu tattauna insha Allah. Abu na tara, istihbabul muhafaza ala nazafatil libas, da mustahabi ne mutum ya dinga kulawa da tsaftar tufafinsa. Ko da tufafinka ɗaya, in ka je ka dawo cire ka wanke, ko bayan kwana 2 ka wanke. Duk da cewa yawan wanki ma yana ɓata tufafi, to amma dai mutum ya kula da tsaftarsa, musamman hammata da kuma wando, wajen zama da wajen da yake gumi, mutum ya kula da wannan. Ba tsafta bace mutum ya dinga ɗaga hammatarsa ana ganin alamar wajen gumi, duk da cewa gumi ba najasa ba ne, amma baya cikin tsafta. Sannan a ga mutum rigarsa da annakiya, ragowar burbushin datti a jikinsa, baya cikin tsafta. Abu na 10, jawazu su'ali ko jawazu su'ali amma yustahya min, cewa ya halatta mutum ya tambaya akan abin da ake jin kunya. Wannan mun yi shi wancan lokacin, cewa lallai mutum ya tambayi abin da yake tambayar sa akwai kunya, amma kuma idan zai kasance a maslaha ce diniya, maslaha ce ta addini ko maslaha ce ta ilimi, mutum ya fitar da kansa daga cikin duhu, to wannan wajibi ne. Mutum bai kamata ya ji kunya ba irin wannan bayani, ya tambayi abin da zai warware masa matsala ta addini.
Abu na 11, istihbabu ghasl libasi walau min ash-shay'i at-tahir alladhi yadhharu fihi, cewa ya halatta a wanke tufafi ko da jikin tufafin nan wani abu ne mai tsarki, kamar mani ba najasa bace, abu ne mai tsarki, to ya halatta mutum ya wanke wannan tufafi, ba laifi ba ne idan yayi haka. Kamar da magana na Aisha tana yi, tana kankarewa da farcenta, inda najasa ce ba ta taba ba, kuma ta sa yawo ta kankare. To wani sa'in kaga idan ka sa yawo ka taba, ta yi a sake mai da hannun a sake samu wani yawon na biyu. Kaga da najasa ne ba za a yi haka ba. Abu na 12, jawazu salati fi thiyabi ar-ratba, wato mutum ya halatta ya yi sallah a tufafi wanda yake wato jiƙaƙƙen tufafi, ka jiƙa shi da ruwa ko ka jiƙa shi da wani abu, babu laifi mutum ya sallah. Musamman mutumin da baya da tufafi lokacin sallah yayi, babu laifi, sai dai muddin idan ya kasance lokacin sanyi ne kuma zai kamu da rashin lafiya, to bai halatta ba mutum ya ɗora kansa. La tulqu bi aydikum ila tahluka wa la taqtulu anfusakum. To mutum kada ya fada kansa ko ya jefa kansa cikin halaka da ya samu rashin lafiya. Abu na 13 a gurguje, jawazu salati fi thawbi alladhi fihi atharul mani. A bisa wannan hadisi kenan ya halatta mutum ya sallah tufafin da yake a jikin tufafin akwai alaman mani, ba wanda ya sani sai kai. Ko mutum duk shishigin sa ka zo sallah masallaci ba zai kura maka ido ci a ka ji ka sha sha, wannan rago mani ne ka zo da shi, ba zai gane ba. Ko da mai sa ido ne, sai ka ce masa majina ce ko koko, to ya zai ko kunu, kunu muka sha. Akwai mutane masu sa ido, da mai ka shigo da mai zaka fita. Allah shirye su. To tunda ya halatta asar ɗin ragowar, wato idan aka ce maka asar bakaya, an yi ƙoƙari a gusar da shi, ba a gusar da shi 100% ba, akwai kashi 40 cikin 100, 30 ko 20 ko 10, ko ana ganin dai akwai wani abu wanda za a iya cire shi, sai a samu abu brush mai ƙarfi a kankare wanda zai iya tafiya. Awid dam, ko jini, idza ghasalahu, idan mutum ya wanke shi, fa azala ainihu aw fa azala ainihu, idan ya kauda asalinsa. Wannan ma matsala ce wanda ban zo kanta ba, shin jini najasa ne ko ba najasa ba? Ya halatta mutum ya sallah da jini ko bai halatta ba? Kauli mafi inganci, kaulin malaman hadisi da kuma ra'ayi riwaya ta Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Shafi'i fi qaul da jamhur ahl hadith, cewa ya halatta mutum ya sallah da tufafin da akwai jini, musamman asali jininsa ne, asali jininsa ne. Sannan al'aslu a wanke a gusar da shi, amma idan ya kasance mutum zai sallah da shi babu laifi, saboda dalilai da suka gudana. Halayyar sahabbai sun kasance suna sallah da jini, jinin da aka yi yaƙi tare da su, ba ce suna cirewa ba. Sannan magana cewa idan jini ya kai kamar kwabo lallai a wanke shi ko ba zai sallah ba, wannan baya da hujja, babu hujja akan cewa sai ya kai kwabo. Akwai Sa'ad bin Mu'az ya kasance lokacin da aka ji yaƙin wato Khandaq, aka jefe shi da kifiya a gwiwarsa, jini ya dinga zuba da ruwan jini da gwiba da maiko ya dinga naso a masallacin Ma'aiki sallam sallam. Bai ce a fitar da shi ba, kuma bai ce ya wanke wajen ba, kuma da aka yi sallah har jininsa ya kare a cikin wannan masallaci, bawan Allah radiyallahu anhu. To mutane suna cewa idza gasalahu fa azala ainahu, haka malamai suke faɗa, idan ka wanke, dan kar ka sa mutum cikin shakku, cikin damuwa. Ka shigo masallaci ta babinka akwai jini, ka zauna, wani ya gani yana sallah, in ya kalla ta gefe, subhanallah, wannan me ya same shi? Wannan mutuwa yanka shi aka yi ko shi ya yanka? Ka sa masa shi ya fita daga cikin sallah ya shiga wani waje. Kuma duk inda ka fito mutane suka kalle ka za su ganka da wannan alama, ya kake yawo da jini a jikinka? To maganin su duto tambaya, wanke. In ya kasance akwai raguwa baƙaya asarahu bai kau ba, to babu laifi kai sallah shi. Abu na 14, almuradu bil athar huwa ma ta'assara izalatu, shine abin da yayi wahala wajen gusar da shi, wannan babu laifi. To idan najasa ce, idan ba najasa ba ce, dama asali halal ne, tahir ne, to ko da ba kau da shi ba, shi ma ba shi da matsala. Fa'ida ta 15, min husni al'ishra, Daga cikin kyawun mu'ashara tsakanin miji da mata, khidmatul mar'ati li zawjiha, mace ta yi hidima wa mijinta. Tabbas ya daga cikin ladubba na gida mai albarka, za a ga yara mazan da matan ana musu tarbiyya tun kan su je gidan aure, tun kan ɗaya ya ce zai aure a wasu, tun kan ya a kai ta gidan wasu, an nuna mata tarbiyya da mutunci da sanin addini da fiƙihun abin da ya shafe ta. Irin wannan ba a buƙata sai sun je wani malami ya koya musu tun daga waje. Lallai a gida iyaye su ƙoƙari su koya musu, in ba su koya musu, samu mutum mai hankali mai kunya ya koya musu, ko a sanya musu littattafai ko kaset su dinga ji irin wannan masail din. Irin masail da ya shafi irin wannan abu na kunya bai kamata a tsince shi a bakin titi ba, bai kamata a tsince shi a bakin mutumin da baya tsoron Allah ba, ko mutumin da ba shi da kunya zai faɗi magana a fili a sarari baya sakayawa. Alhamdulillah, Hausan mu ta malam Bahaushe akwai sakaya abu, akwai alkunya, amma da ba haka ba ne da abin ba zai daɗi ba. Sai Allah ka shirye mu, wata magana ce daban. Saboda haka daga cikin abin da muke faɗa a yanzu, hidimar mace wa mijinta. Ya halatta mace ta taɓa wannan gurin, wannan mani na mijinta ya halatta taɓa, ya halatta ta wanki. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Yadda tufafi yake a jikin mutum, haka matarsa take a jikinsa, haka ita ma shi ma yake a jikinta, ba bambanci. To bai kamata mutum ya tsani wani abu na matarsa sai abin da shari'a ta nuna cewa a tsana. Kuma shari'a ba da mutum biyu ta ce a tsani wani abu a jikin mace ba, sai abin da ke najasa ne. Najasan ma mai gida ya halatta ya wanke bawalin matarsa, ya halatta ya wanke mata gaye, ya halatta, ba za ka ce an yi haram ba, saba'un da lalura ko ba lalura. Ya halatta miji yau matarsa wanka, ya halatta, shari'a ta halatta haka. A sallan mun karanta da Aisha suna wanka tare, wa takhtalifu aidina, take cewa sai hannayenmu ɗaya ya shiga nan, ɗaya ya shiga nan. Har na ce masa wato ka ban mun ruwan, shi ma ce ki ban mun ruwan. Kalli malam, zama mai albarka. Wannan zaman shi ke hana mace ta yaji, yake hana mata fitina, yake hana mace hangen mijin wata ko hangen miji na bakin titi, shi ma yake hana shi kalle-kalle, sai ya riƙe da matarsa da gaskiya da amana. Ba cewa nake wai kada ya ƙara aure ba, kada wasu ji haushi. Matarsa ɗaya ya riƙe ta, idan ya samu dama ya ƙara, shari'a bata hana ba, amma in babu dama ya haƙura da ɗayan nan, su rayu tare su mutu tare, babu laifi. Fa'ida har ila yau ta 16, fi dalilun ala taharati rutubati farjil mar'a, wato danshi na farjin matar mutum mai tsarki ne. Idan ruwanta ya taɓa shi, abu ne mai tsarki, zai iya sallah da shi, ba wai aibi ba. Abu na 17 shine ikhtilafu al-ulama, sabanin malamai da aka samu wajen shin mani najasa ne ko tahir, mai tsarki ne ko bai da tsarki. Kauli na farko shine kaulin Malikiya da Hanafiya, suna ganin cewa lallai mani abu ne mai najasa. Sun kafa hujja da hadisan da suka yi magana, suka zo da lafazin na Aisha, kuntu aghsilu aljanabata. Aghsilu, suka ce ai ita najasa ba abin da zai kauda ita sai ruwa, kuma ta ce ina wankewa da ruwa, kaga najasa ce. To aka ba su amsa da dalilai kamar haka, cewa akwai lafazzuka da suka zo sabanin ghasl, wankewa, akwai afruku, akwai ahukku, akwai kuma amfani da mai arriq, yawu, da kuma afruku bi asabi'i, wato da faratanta dan yatsan take yi. Haka wannan an samu lafazi guda biyu, ga wankewa ga kuma wato kankarewa. Inda a ce najis ne, ba hannunta ba zai kai wajen ba. Haka idan ka kankare abu da hannu, akwai najasa tare da kai, ko bata gama tana wankewa ba. Shi ko najasa, in ka taba najasa, me ya kamata kai? Ka wanke shi. Wannan hujja ce a kansu. Wasu malamai suke cewa ai mani ma'aikin sallam tahir ne, amma maniyin wani sa ba tahir ba ne. Wato mani ma'aikin sallam mai tsarki ne, saboda haka shi ko da ta haka ita babu laifi, amma namu mutane gama gari nasu mai najasa ne. To faɗin wannan magana, mu ɗauka cewa khususiyya ce ta sallam, wanda Allah mai iko ne ba shi wannan.
A ɗauka haka ne kuma hakan ne. To amma kuma maniyinsa ya haɗu da ruwanta, ita kuma ba annabiya ba ce, ba ta da wannan khususiyar. To haka idan ruwansa da ruwanta ya haɗu, to ba za a ce ruwansa ya danne abin da take da shi ba, saboda tana da shi shi ma. A ɗauka cewa akwai dalili tabbatar cewa maninsa tahir ne, to babu hadisi a bisa wannan. Bisa malamai suka ce to asalin matsalar gabaki ɗaya ita mani tahir ce, wato mai tsarki ne, babu najasa a cikinsa bi idnillah. Saboda duk abin da Allah ya ɗora wa sallam ya ɗora mana, sai abin da ayoyi da hadisai suka keɓance shi da shi. Khalis sallaka min dunil mu'minin. Idan aka ce khalis sallaka, kai kadai banda sauran mu'minai, to wannan hukunci ya tabbata gare sa sallam banda mu a ciki. Kauli na biyu shine kaulin Shafi'iyya da Hanabila da kuma kaulin Ahlul Hadith, daga ciki akwai Ahmad wato Ibn Hanbal a kaulin Thani, sannan kuma akwai kaulin na Ishaq bin Rahuya, sun tafi a bisa wannan, da kuma kaulin Ahlul Zahir akan cewa mani ba najasa ba ne, wato tahir. Suka kafa hujja kamar haka. Dalili na farko, hadisan da suka zo akan magana fark, kankarewa, sun inganta. Idan ya kasance mani ya bushe a kankare shi, da a ce mai najasa ne, suka ce falaukana najisan lama tahharahu illa bil ma. Ai idan abu najasa ne, ko da ya bushe, wannan bushewar da yi ka kankare shi ba zai sa abin ya zama ya yi tsarki ba har sai ka sa masa mai ruwa. Shi misalin da na bayar, mutum ya yi bawali, jikinsa da bawali a tufafinsa, ko akwai ragowar ga'iɗi, sai kankare, shikenan abu ya yi tsarki? A'a, sai ya sa ruwa. Shi abu najasa ba abin da ke kusa da sai me? Sai ruwa ko ƙasa suna kankare. Juya liyal ardu masjidan wa tahura, ƙasa ta zama abu ne wacce take mai tsarki. Idan mutum ya taka kashi, alga misali, zai tafi masallaci, lokacin da ake tafiya babu takalma, mutum ya taka kashi, ba sai ya duba ba, ba sai ya tsaya goge-goge ba, taka da kake yi zuwa masallaci zai goge, saboda ƙasa ma mai tsarki ce. Haka malamai suka faɗa. Hujja ta biyu suka ce annal maniya aslul insan, mani asalin mutum ne, wa ma'adanuhu kuma shine jikin ɗan adam. Duk wani ɗan adam jikinsa akwai mani, to shine asalinsa. Allazi khalaqahu min, wanda Allah ya halicci mutum da shi, saboda mani ruwa ne. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. Allah ce duk wani abu asalinsa da ya samu rayuwa daga ruwa ne. Don ka duba asalin mutum, asalin dabbobi suna da mani, daga nan suke. To tunda asalin mutum daga mani ne, to bai kamata mutum ya ce mani najasa ba ne. Kaga idan ya idza kana al-aslu najisan fal far'u najisan. Idan asalin abu ya kasance najasa ne, to haka ma far ɗinsa, branches ɗinsa sun zama najasa. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Al alaq abu ne wanda yake mai liƙewa, mai gam. Mani da gan shi yana da ɗan gam gam a hannu, yana liƙewa a hannu. Shi ma asalin sa na abu ne liquid diluted, abin da yake an cakuɗa shi, bisa yake da ruwa. Falyanzur al insan mimma khuliq, khuliqa min ma'in addafiq. Kaga aka ce ma addafiq, addafiq mai an gizowa, mai an gizowa da ƙarfi. To shi mani baya zuwa ta sauƙi. Bisa da na faɗa ɗazu, mutum a ɗora masa buhun hatsi a ce miƙe tsaye, yana miƙewa da kyar, da wani sai ya zubar da mani saboda wahala. To mani baya fitowa ta daɗi kwata-kwata, ta wahala ke fitowa. To saboda ya tadaffaƙu ne, yana an gizowa zub zub sai ya fito. Kaga aka ce alma, to shi ko ruwa, to kaga tunda asalin insan ne, bai kamata a ce asalin ka kai mutum najisa ba ce. Asalin ce innal muslima la yanjisuhu shay, innal muslima najas. A ba najas ba ne, al muslim tahir, shi musulmi tahir ne, la yanjisuhu shay, wani abu ba ya sa maka najasa. Yasa malamai suka yi magana akan najasar nan kala biyu ce. Akwai najasa wato ma'anawi, akwai najasa me najasa ma'anawi ita ce wacce aka sani. To akwai hissiya wacce ake garanta, kamar su bawali, su gayaɗi da makamantansu. To ma'anawi shine najasa ta aqida, Mutum bai da tauhidi, bai san Allah ba, bid'a ta cika zuciyarsa, to ga wannan sai mutum yana da najasa a cikin zuciyarsa. Amma da aka ce innal muslima la yanjisu shay, bi ma'ana wato as-salim fi aqidatihi, at-tahir fi mu'amalatihi, insha Allah la yanjisu shay. Saboda haka fala yajuzu an yakuna ma'adanuhu wa asluhu, bai kamata bai kasance asalin mutum da jikinsa najisan khabithan, saboda an najis khabith fi khubth, da abu najasa akwai abu mara kyau tare da shi, wanda mutum imma ya ji wari wanda yastaqdiruhu, ya mai shi kaman kazanta, ko kuma ya kalle shi a ido wanda babu daɗin gani. Wallahu akrama hadha al-insan wa azhaba anhu ar-ris. Allah ya karama dan adam, ya kawar masa da abin da yake abin ki ne mai wari ko najasa. Hujja ta huɗu a bisa wannan suka ce al-ghaslu la budda ala najasati, wato idan aka zo magana wanka, za a wanke abu, ana magana akan najasa. To me yasa aka ce a wanke? Me yasa tace kuntu aghsilu thawba ko aghsilu aljanabata bi thawba sallam? Malamai suka ce saboda abin nan ya da alqadr, mai alqadr ma wuce ce kazanta, listiqdarihi kasa'il mustaqdarat, kamar sauran abin kazanta, kamar me? Almakhat, kamar majina. Majina tahira ce, ya halatta mutum na sallah majina ta zo masa ya kauda ita, ba cewa ne ya kaki ba, ba cewa ne ya pap pap jefar ba a cikin sallah. Saboda idan ka yi a cikin masallaci ka jefa na kusa da kai da abu ko hagu. To amma idan ta damu mutum, mutum yana da tishu a hannunsa ko hankacif ko irin mindil ɗin nan, tishu da facewa, ba haramta ba. To su mutanen da ya suke yi, suna da akmam. Alkum shine hannun riga. To hannun rigar su ba su da aljihu, ba su da tishu, ba su da hankaci, ba su da wani abu. Kawai hannun rigar su da shi ake kawarwa. Wanda ce kazanta ce. Na akwai kazantar. To mutanen da ne ba tufafi gare su sosai ba, kuma ba abin da za a kawar irin zamani. Yanzu za ga mutum akwai hankici a cikin aljihunsa, akwai tishu, da ya ji majina ya face ya mayar. To shi ma mayar wata kazanta ce, kamata ya kai mai kayar. To ce in kayar kayar da kuɗi. Allah ya gyara. Wan nadafatu min mustaqdati la budda minha. Lallai mutum ya samu nazafa, tsafta daga abin da ke kazanta ne, lallai abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Ko idan mutum ya yi tsaftan nan, ya tsaftace jikinsa daga abin da ke kazanta ne, la yadullu zalika ala najasatihi. Wannan ba nuna cewa abin da aka kauce masa cewa abu ne mai najasa, bal sai ya kasance ma dan tabbatar da tsari ne. Ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Wa thiyabaka fatahhir, tufafinka lallai ka tsarkake shi, abu ne mai kyau. Wannan shari'a ta tabbatar shar'an marghuban da kuma aqlan. Abu na ƙarshe wanda akan sa za mu tsaya, ina jin lokaci ya kusa ko minti ɗaya mun zama daidai. Daga cikin hikima da yasa na Aisha ta ce kuntu aghsilul janaba, malamai suke cewa listihbabi at-tanzif, dan a cewa tanzif ɗin nan, tsaftace wannan mustahabi ne ba wajiba ba. Wanda wani wanda suke ganin wajibi ne, kamar Imam Malik yana ganin shi lallai wanke tufafin nan wajibi ne, dole a wanke. To amma ran Imam Shafi'i da Imam Ahmad da sauran jumhur magabata na ƙwarai suna ganin cewa mustahabi ne a kauda wannan abun, mustaqdir ne, akwai kazanta amma ba mai najasa ba. Wannan shine ƙarshen karatunmu na wannan hadisi. Zan ba da dama inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai insha Allah. Na'am. Tfaddal.
Akwai hadisi da aka kawo mutanen suna so su ce
Wato shi hukuncin kawo istishhad, kafa hujja da hadisi da ifi, akwai hadisin da yake isnadinsa bai inganta ba, mataninsa bai inganta ba. Akwai hadisin da isnadinsa bai inganta ba amma mataninsa ya inganta, wato ma'anar ta inganta. To.
Kamar wannan hadisin khudhu ilmakum min hadhihi al-humaira, wa ɗauki nisfa ilmakum, rabin ilmuka a wajen wannan humaira, ma'anarsa ta inganta. Wannan Aisha ta kwashe ilimai da dama. Harkar cikin gida da sallallahu yake zamantakewarsa da sahabbansa. Kai ba ita ba, sai na Abubakar, Umar, Usman, Ali sun sha zuwa su ɗauki hadisi a wajen Abdullahi dan Umar da makamantansu, su ɗauki hadisai a wajen da tabi'awa kala kala, da Zubair bin Awwam da makamantansu. To idan aka faɗi wannan maganar, hadisin bai inganta ba, amma ma'anarsa ta inganta. To yasa idan mutum zai faɗi labari game da hadisi, hadisin bai inganta ba, zai ce hadisin gashi nan amma bai inganta ba. To kai da ka ji an gaya maka, kamar kai ne zaka je ka sayi waya irin wannan wayar, a ce wannan wayar fa yar Kano ce, made in Kano ce. Kai kuma baka son ta Kano, kaga an gaya maka ba Kano ba, kai yanzu wajen Farm Center ko made in Farm Center. To kaga an gaya maka, su suka hahaɗa abin su, wannan rufin na wata wayar ne aka cire, wannan bayan na wata wayar ne aka cire, cikin ma na wani aka gwagwa matsa aka kashi. Kaga in kaje ka ɗauko da ta yi ma sati ɗaya ta mutu, ba wanda za ka kama. An gaya maka cewa ta Farm Center ce. Sabanin a ce maka wannan wayar masha Allahu yar Japan ce ko yar kaza yar kaza, ya rage naka. To ballantana a addinin musulunci aka ga maka wannan hadisi bai inganta ba, amma ma'anarsa ta inganta, to kar ka ce Sallam ya faɗa, sai dai ka ɗauki ma'anar kawai. Amma idan hadisi ya zo from many routes, ta hanyoyi da dama, wanda ya inganta, wannan babu laifi mutum ya amfani da su insha Allah. Na. Na, jinin dabba ba najasa ba ne tunda muna ci. Wato Allah bai sanya mana najasa akan abin da ya halatta mana mu ci ba. Muddin naman dabba ya halatta mu ci, to jinin ta ma ba najasa ba ne. Haka ya halatta mutum ran sallah, irin sallah babban nan, da rago jini ya bushe ko bai bushe ba, kai sallah shi ba matsala. Shine kawai yake inganci. Amma su wasu malaman fiqhu suna ganin mutum yayi tsafta, kar ka zo da abin da zai kawo wasu wasi a masallaci, sannan ka samu nutsuwa, to duk jini ka wanke. To babu laifi in mutum ya wanke ya wanke wani bai gan shi ba, aka ce ga wani, ya ce ba komai, insha Allah ba matsala, insha Allah. Na. Sai ta koma. In ta fito sai amfani da irin masu hannu ɗin nan, hannun riga a cikin sallah, wai ba matsala. In ma ya haɗe ta koma, tunda yana haɗewa. In ba ta haɗe ba, sai ya goge a cikin rigarsa. Ya ƙoƙari in cikin duhu ne kada ya sha ba na kusa da shi. Allah kiyaye. Akwai wanda yake da mura ma mai ɗiga, irin ɗigan nan. To ita mura ba najisa ba ce, sai dai muqazzas na mutum baya so ya ganta shi a jikinsa, baya so kuma baya so ya ganta a jikin wani. To baya cikin tsafta, ga majina a nan rigata, ga ta sono a nan ɗina, ga kaza, ba tsafta, ba haram ba ne, babu daɗi. To mutum ya kankare ya goge, musamman za ga mutanen da Allah ya ba su baiwar gashi a hanci, sai ga hancin ya akwai majina ta liƙe ta bushe, kuma shiga cikin jama'a bai damu ba. Ko yana da gashin baki da yawa, tana gangarowa tana samun gurin zama. To ba haram ba ne, ba najasa bace, amma kuma abu ne ƙazanta, ta ce wani ƙazami ne. Allah kiyaye. Sai barakallahu. Na'am. To wannan matsalar yadda ka faɗa, miji ya sha ko mata ta sha, wato ita wannan matsalar addinin musulunci addini mai kunya. Za ka ga babu babi na fiƙihu wanda ya taɓo wannan matsalolin. To amma tun da aka ce ba najasa ba ne, tahir ne, idan mutum ya sha bai sani ba, ba za a ce ya haram ba. Idan mata ta sha wa mijinta, ba za a ce ta haram ba. To amma wannan gidan ba a shiga, a rufe ki. Idan miji da mata suka yi su da Allah, ba ruwanmu, ba mu san me yake faruwa. Wanda ya je gano shi zai yi wa Allah bayani me yasa ka gano. An gane ai. Sannan kuma abu na biyu, irin wannan ɗabi'ar, tunda musulunci ya ɓoye, Allah me ya faɗa? Faqaddimu li anfusikum. Shikenan. Ai muqaddima, ai gabatarwa. Ina aka tsaya. Akwai malaman da suka shiga suka dan faɗaɗa, amma ba a faɗaɗa yadda su kafirai suke ba. To bai kamata wannan hanyar mu ɗauke ta a bisa tsarin kafirai ba. Mu bi ta a bisa tsarin musulunci abin da ya kawo. Musulunci ya nuna mana a zo mace ta gaba, a zo mace ta baya, ba ta dubura ba. Duk ya halatta. Wannan musulunci ya yi bayani. To amma shan wannan gurin mace ta sha har salaf ban san labarinsa ba, to bai kamata a ce arna ne sun koya mana ba ko kafirai ne sun koya mana, duk da cewa zahir. Sannan kuma mai amfani a sha madara ta hakika mana, je a so madarar majinar bature mana, ko a sha zuma, ya fi alheri akan ana wannan abubuwan. Allah ya gyara mana. Jazakumullahu khair. Na'am.
Yana sallah
Yayi me?
Sallah tana da takura ba za ta bar su sallah ba. In ya ci gaba zai kuma zuwa sai a cewa.
Sosai mutum zai face majinar take hana shi nutsuwa a cikin sallah. In babu nutsuwa a cikin sallah, babu sallah. Duk abin da zai sa ka har haɓo, mutum na haɓo a bisa tsarin hadisi, hukunci da hadisi, bai halatta ba kana haɓo ka fita. Sai in zai sa ka baka iya sallah, mutum zai faɗi zai suma mara ya tare. Amma inda za ka yi tsaye da shi, kana cikin sallah, tsaye da shi ka ci gaba da sallah. To haka ma majina ta zo mai ƙarfin nan, kana da abun gogewa goge, ko ka ajiye ka sa aljihu. Wannan babu laifi idan mutum ya haka, insha Allah. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa.